Taɓijan ana wata sai ga wata. Ana fargaba kan shirin Saudiyya na zartar da hukuncin kisa ga wasu 'yan Nijar. A jamhuriyar Nijar, masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci gwamnatin da ta saka baki akan wannan abin don dakatar da hukuncin kisar da ƙasar Saudiyya take son ta yi ma wasu 'yan Nijar guda huɗu da ta kama da zargin fataucin miyagun ƙwayoyi. Masu fafutukar na kokawa kan ganin yadda gwamnatin Nijar ta yi gum da baki, har yanzu ba ta ce komai ba akan wannan kes. Suka ce akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta saka baki don ceto rayukan mutanen. Rahotanni sun bayyanar da cewa hukumomin Saudiya sun damƙe mata biyu, maza biyu 'yan Nijar a filin jirgin sama da ke Jidda na ƙasar Saudiya. Ana zargin mutanen ne da fataucin miyagun ƙwayoyi da ƙasar Saudiya ta haramta. A yanzu haka dai al'ummar Nijar suna tattauna batutuwa a kafafen sada zumunta. Kawo yanzu dai har ba mu ji gwamnatin ta ce uffum akan wannan zancen ba. Wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ya ce akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta sa baki akan wannan kes. Ya ce abu ne da Allah ya kawo, kuma akwai buƙatar gwamnati ta fito ta yi wa mutane bayani dalla-dalla yanda abin ya faru da yanda kuma ake buƙatar a ka ɗauki akan wannan lamarin. Muna kira ga gwamnatin Nijar da ta yi ƙoƙari ta tura mutane don samun sulhu akan wannan lamarin.